1913 ita ce shekarar da Hausawa mabiyan Annabi Isa da ake kira Isawa suka haɗe da Turawan Mishan. A shekarar ne kuma aka yi dokar haɗe ƙasashen Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki, zamantakewar al'umma a yankin da a yanzu ake kira Najeriya a shekarar 1913 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a shafinmu na YouTube.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani.
Dan Allah baba, ka bar ni in auri Mudan.
Ko kina da labarin Mudan zai auri Asma'u?
Mudan zai auri Asma'u fa kika ce.
Saboda Asma'u kake ɗaga min murya Mudan, na zage ta tsinanniya karuwa.
Jawa baba kunne, kar ta ƙara ɗauko ƙafa ta zo cikin gidanmu.
Auren wannan yarinyar wallahi ci da aurenta har abada.
A haba wallahi, wallahi a nan dai wallahi sai kin haƙura Allah baba.
Enough, enough, mommy, enough. Akwai mutsiyaci mai irin ubanki, tun da ubanki ke ba ta mutum. Ci ubanta.
Na gaji da ɗora wa kowa damuwata, na shirya yaƙarta da kaina.
Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1913. A ranar 1 ga Janairu, gwamnan Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu, Sir Frederick Lugard, ya sanar da haɗe hukumomin kwastam da sufurin jirgin ruwa a matakin farko na haɗe ƙasashen biyu. Daga nan ne ya raɗa waɗannan hukumomin sunan Combined Departments, wato haɗaɗɗun ma'aikatu. A ranar 1 da kuma 2 ga Janairu, gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa ta shirya gagarumin taron hawan daba a karon farko a birnin Kano. Baki ɗaya sarakunan Arewa sai da suka halarci wannan taron da aka shirya domin maraba da dawowar Sir Lugard Najeriya. A baya dai ba a taɓa yin taro da waɗannan sarakunan suka haɗu ba. A cewar Sarkin Kano Muhammadu Abbas, a baya ba mu taɓa haɗuwa inuwa guda ba in ba inuwar dare ba. Turawan mulki sun ce wannan taron ya yi tasiri a kan sarakunan yankinsu, musamman ma arnan cikinsu. A cikin watan Janairun ne dai cibiyar masu haƙar ma'adinai ta Najeriya ta gana da gwamna Lugard. A wannan zaman ne ta buƙaci ya kafa ma'aikatar kula da dazuzzuka wacce za ta ba da lasisin sarar itatuwa. Manufarsu ita ce hana 'yan ƙasa saran bishiyu saboda sassaƙa ko ƙona wuta. A cewar jagororin ƙungiyar, kamfanonin haƙar ma'adinai suna amfani da wasu manyan injina da ke buƙatar kwal da yawa, amma da yake farashin kwal ya yi tsada, ya kai fam 5 duk tan guda, suna cika sawa da gawayi. Don haka suke roƙon a yi dokar da za ta hana kowa sarar bishiya sai su. In ba haka ba, za su nemi gawayi su rasa. Haka kuwa aka yi, gwamna Lugard ya amince da wannan dokar. Wato dai Ba kishin gandun daji ko kula da muhalli ba ne ya sa gwamnati haramta wa 'yan ƙasa sarar bishiyu. Dalilin dai guda ɗaya ne, wato wayon a ci, an kori kare daga gindin bishiya. Haka kuma a cikin watan Janairu ne gwamnatin Najeriya ta Arewa ta ɗauke hedkwatar sashen noma daga Bida zuwa Zaria. Daga nan kuma gwamnati ta buɗe gonakin gwaji guda biyu, ɗaya a Maigana da ke kusa da Zaria, ɗaya kuma a Aguji mai nisan mil 30 gabas da Ilorin. Manufar kafa waɗannan gonakin ita ce duba yiwuwar shukar auduga a yankunan. Baya ga auduga kuma an haɗa da gwajin gyaɗa da masara. A gonakin gwajin ne kuma aka fara horar da 'yan ƙasa domin su zamo malaman gona da za a tura su gunduma-gunduma su haɓaka aikin noma. A Maigana aka fara jarraba amfani da garmar shanu wurin yin huɗar gonar auduga. A Najeriya ta Kudu kuma a cikin watan Janairu aka yi jarrabawar neman ƙarin girman ma'aikata daga akawu mai daraja ta uku zuwa akawu mai daraja ta biyu. Sannan aka sake shirya irinta a watan Yuli. Akawu 134 ne suka zauna jarrabawar, inda 35 daga cikinsu suka yi nasara. A watan Fabrairu aka buɗe ajujuwan yamma a King's College da ke Legas ga duk mai sha'awa. An ba da horon har zuwa Mayu, sannan aka sake ba da horon daga Satumba zuwa Disamba. Abubuwan da aka koyar sun haɗa da Ingilishi, tarihi, jiyogirafi, lissafi, kimiyya, aikin hannu, shorthand da aikin akanta. A dangane da batun ilimin dai, a watan Fabrairu, Baturen Safiyo na Najeriya ta Arewa ya karɓi shugabancin ajin koyar da safiyo wanda daraktan ilimi Mr. Hans Vischer ɗan Hausa ya assasa. Ita dai wannan makarantar ana horar da malaman taki ne, wato masu auna gonaki saboda yanka haraji ta hanyar takawa da ƙafafuwansu. Bayan haka ne aka horar da malaman taki guda uku da kuma wasu malaman Kano biyar inda suka gudanar da aikin safiyon yankin Nasarawa da ke Kano. Akwai kuma malaman takin shida da aka ba su horo mai zurfi bayan da a baya suka kammala kwas ɗin watanni 2, inda suka koyi yadda za su tantance awon gonakin da masu su suka ɗaukaka ƙara kan harajin da aka yanka musu. A ranar 8 ga watan Maris, jaridar Lagos Weekly Record ta John Payne Jackson ta yi Allah wadai da salon mulkin Sir Frederick Lugard bisa yunƙurin da yake yi na tabbatar da tsarin mulki ta hannun masarautu kamar yadda ya yi a Najeriya ta Arewa. A cewar jaridar, Mai girma Sir Frederick Dealtry Lugard abin takaici ne ga Najeriya ta Kudu. Mutumin da sandar girmansa bindiga ce, kuma dare da rana ba shi da wani tunani sai yadda zai tura soji su taushe al'umma. Rahotanni sun tabbatar da mummunar ɗabi'arsa ta tsananin ƙin baƙaƙen fata da kuma rashin kyakkyawar mu'amala da 'yan uwansa Turawa. Shi dai mutum ne da ba shi da aboki ko ɗaya kuma ba shi da wayewa ko kaɗan. Iyakar abin da ya sani shi ne ya bauta wa sarkinsa da ƙasarsa. To ku biyo mu cikin shirinmu na Najeriya a shekarar 1914 domin jin yadda Lugard ya ɗauki nauyin wani ɗan Najeriya ya kafa jarida mai zaman kanta domin kare muradan gwamnatinsa. A watan Maris aka gudanar da jarrabawar ɗaukar aikin akawu mai daraja ta uku a Najeriya ta Kudu, Sannan aka sake yi a cikin Satumba. Daga cikin mutane 360 da suka zauna jarabawar, 78 ne suka yi nasara. Wannan adadin ya zarta na 1912, inda mutane 275 suka nemi aikin, 87 suka yi nasara. A cikin watan Mayu, lokacin da baturen mishan Dr. Walter Richard Samuel Miller ya dawo hutu daga Ingila, yana cikin wasan hoki, wato ƙwallon sanda, da ɗaliban makarantarsa da ke Durumin Mai Garke a Zaria, sai ya ga wasu matasa biyu masu sigar musulmi suna jiransa. Da aka tashi wasa ne, sai suka gabatar da kansu a matsayin wakilan mutanen da ake kira Isawa ko Banu Isra'ila. Su Isawa, wato mabiyan Annabi Isa, sun yi imani Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, amma ba su yarda da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Don haka, ko a kalmar shahada, iyakarsu la ilaha illallah. Wannan ya sa ba su yarda da hadisi ko wani littafin addini ba, sai Alƙur'ani zalla. Haka kuma sun yi imani cewa Annabi Isa alaihi salam kalma ne kuma ruhi ne daga wurin Allah, kuma shi kaɗai ne mai ceto ranar gobe kiyama. Baya ga haka, shi ne ma zai tayar da matattu a ranar alkiyama. Sannan ba sa kallon alƙibla idan za su yi sallah, ita kanta sallar ba sa cika ta irin yadda musulmi suke yi. Sukan yi azumi, amma na sa kai ba gama gari ba, kuma ba tare da sanin kowa ba. Daga cikin aƙidarsu kuma shan taba, sigari da cin goro haramun ne. Su Isawa mabiyan wani mutum ne mai suna Malam Ibrahim. Wannan malami da ya tumbatsa a karatun Alƙur'ani mai girma, sai ya fahimci cewa babu wani annabi da ke da darajar Annabi Isa alaihi salam. Hatta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a tasa aƙidar bai kai darajar Annabi Isa ba. Malam Ibrahim dai ɗan limamin Kargi ne da ke yankin Soba cikin ƙasar Zaria. Bayan da ya tasa ne aka tura shi karatu garin Tsakuwa da ke kudu maso gabashin Kano. A nan ne ma ya yi aure. A karatun da yake na Alƙur'ani sai ya samu wahamin cewa kalmomin da Ubangiji ya wassafa Annabi Isa ɗan Maryam da su, irin su Nabi, Rasul, Masih, Abdullah, Wajih, Muƙarrab, Mathal, Kalima, Ruhullah, Aya da Rahama suna da wata ɓoyayyiyar ma'ana ba kowa ne ya fahimce ta ba. Daga nan ne ya koma garin Gogel da ke gabas da Tsakuwan domin karatu wurin wani malami, Malam Dodo, a shekarar 1835. A wurinsa ne ya sabuwar saukar Alƙur'ani bisa aƙidar babu wanda za a bi a tsira sai Annabi Isa alaihi salam. A shekarar 1846 ya koma birnin Kano, inda ya zama malami a fadar sarkin Kano Usman. A nan ya yi ta tara mabiya da almajirai. Sai dai bai jima a Kano ba, aka fara samun takun saƙa tsakaninsa da malamai. Rikicinsu na farko shine na sallar jana'iza, inda ya zo da tsarin sa gawa a bayansa maimakon a gabansa. A hakan ma sai ya tantance ko zai tsaya dab da gawar ko nesa da ita. Gawar da ya ce ta ɗan aljanna ce, sai ya sa ta kusa da shi, wacce ya ce ta ɗan wuta ce kuma sai ya yi nesa da ita kafin ya yi mata sallah. Don haka aka kai ƙararsa gaban sarki, sai da yadda ya bayyana gaban sarkin shi ma ya jawo cece-kuce. Domin kuwa ya shiga fada da farar riga, da malafa, da rawani, da ɗamara, da takobi, da mashi, da kandiri, da Alƙur'ani, da takalmi kuma a ƙafarsa. Wannan kaya su Isawa ke kira aya tara, waɗanda duk namijin da ya balaga baya rabuwa da su, saboda sun yi imanin cewa idan Annabi Isa ya dawo zai raba musu fararen dawakai su yaƙi kafirci a ban ƙasa. Amma da malaman fada suka gan shi da wannan shiga, sai suka ce ya yi wa sarki tsageranci. Shi kuwa sarkin Kano Usman sai ya karrama shi, ya ce wannan malami mai taimakon addini ne. Don haka ya ci gaba da cin karensa ba babbaka, kuma ya zama malamin ƙanin sarkin, Galadiman Kano Abdullahi. A shekarar 1855 Sarki Usman ya rasu, Abdullahi ya gaji mulkin.
Sarkin Kano Abdullahi ya ɗaukaki Malam Ibrahim saboda da taimakonsa ya samu sarauta. Ganin haka, malaman Kano suka yi ta ɗaukaka ƙararsa zuwa ga Sarkin Musulmi. Da fari suka ce shi yake zuga Sarkin Kano ya yi wa Sarkin Musulmi tawaye. Daga baya kuma suka ce shi da kansa yana tara makamai domin ya hamɓarar da mulkin Sarkin Kano. Haka suka ci gaba da kai saransa wurin Sarki Abdullahi cewa baya alwala kuma baya sallah. Da Sarkin Musulmi ya karɓi ƙarar, sai ya bari lokacin da ya aura wa Sarkin Kano ɗiyarsa, sai ya ce ba za ta shiga birnin ba sai an kashe Malam Ibrahim. Wannan auren an yi shi ne a shekarar 1867, lokacin da Abdullahi ya yi shekaru 12 bisa karagar mulkin Kano. A shekarar ne kuma Ningawa suka kawo hari Kano. To da yake Malam Ibrahim ya yi karatu a Tsakuwa, garin su Malam Hanza, wanda ya yi tawaye, ya bar Kano, ya shimfiɗa mulki a Ningi, sai sarki ya ji tsoron ko da hannunsa cikin wannan harin. Don haka aka kira shi fada, aka neme shi da ya tuba ya bar sabon addinin da ya farar, amma sai ya ƙi. Sarki Abdullahi ya sa aka tafi da shi Jakara aka tsire shi. Bayan an kashe shi ne kuma aka kama mabiyansa, wasu aka kashe, wasu aka ɗaure. Amma halifansa Malam Yahaya da sauran mabiya sai suka tsere zuwa ƙauyuka a cikin masarautun Kano da Bauchi da Zaria, irin su Kawuri, Kankanki, Turawa da Gimi, kamar yadda Malam Ibrahim ya bar musu wasiya. Malam Yahaya shi ne ya jagoranci tawagar da suka koma Ningi, amma bayan zaman shekaru 18 a can, sai dangantaka ta yi tsami tsakaninsu, don haka suka watse zuwa Ɗanlawan Ikara. Su kuma iyalin Malam Ibrahim suka nausa gabashin Kano zuwa Matsare. Daga nan wasu suka tura zuwa Batayya, Makangawa da Falgore. Tun da suka warwatse sai suka yi likimo cikin al'umma, ba sa nuna kansu kuma ba sa tallata addininsu. Malam Yahaya wanda ya jagoranci tawaga zuwa Ningi, daga bisani kuma ya koma Kawuri mai nisan mil 25 daga birnin Zaria. Shi ne ya bar wa ɗalibansa wasiyya cewa akwai mutanen da za su ɓullo daga yamma su koya wa Isawa ainihin addinin Annabi Isa alaihi salam. Bayan da ya yi ƙaura, sai almajirinsa Malam Audu ya zama halifa. Malam Audu shi ya buɗe makarantar allo a Kankanki, shi ne kuma ya ji wasu Kirista da suka karɓi addini wurin Dr. Miller a Zaria suna wa'azi a kasuwar Ancau, don haka ya koma ga mutanensa, ya yi musu bisharar cewa abin da suke jira ya tabbata. A cikin watan Mayun 1913 sai ya tura biyu daga cikin almajiransa, Malam Usman da Malam Ibrahim, zuwa ga Dr. Miller, inda suka tarar da shi yana buga ƙwallon hoki tare da almajiransa. Waɗannan mutanen su ne suka zauna mako guda a Durumin Mai Garki tare da Dr. Miller suna koyon addinin Kirista. Bayan nan sai suka dawo tare da Malam Audu da ɗalibansa na Kankanki irin su Malam Juda, Malam Kadiri da Malam Sadauki. Da suka gamsu sai su kuma suka aike zuwa ga Isawan da ke ƙauyukan Durumi da Taka Lafiya. Daga nan Dr. Miller ya tura Malam Istifanus Bala ya fara koyarwa a Kankanki, saboda Isawa na tsoron kar a ga Turawa na zuwa wurinsu, asirinsu ya tonu. Duk da haka dai ba su tsira ba, domin kuwa Sarkin Zazzau Aliyu Ɗan Sidi ya samu labari, kuma cikin watan Agusta ya aike wa Gwamna Lugard da wasiƙa yana gargaɗinsa kar ya amince da Isawa saboda kafirai ne ‘'yan ta'adda. Shi kuma Dr. Miller sai ya nemi izinin gwamnati ta amince musu su tattaru a gari guda domin kafa sansanin Kiristanci a cikin Musulmin arewacin Najeriya. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda ta kaya tsakaninsu da masarautar Zazzau da kuma gwamnatin mulkin mallaka. A cikin watan Agusta, Baturen Safiyo na Najeriya ta Arewa ya horar da malaman taki 20 da mataimakansu 20. Bayan sun kammala kuma suka yi tashin safiyan gonaki 402 cikin watanni 4 na ƙarshen shekara. Haka kuma su ne suka gabatar da safiyo tare da tsara fulotan garin Fagge da ke Kano.
da kuma wurin da za a gina makarantar aikin safiyo ta Kano. Duk da haka, Baturen Safiyon ya ce akwai buƙatar samar da ilimin sakandare kafin a iya baiwa ma'aikata ilimi mai zurfi sosai na aikin safiyo. A watan Satumba ne kuma aka buɗe makarantar firamare ta lardin Katsina, bisa taimakon Sarkin Katsina Muhammad Dikko, aka kawo yara 100, amma 50 daga cikinsu aka ɗauka. Haka kuma an buɗe a Kano da Sokoto, sannan kuma aka buɗe makarantar koyon sana'a a Kano. Hakan ya sa al'ummomin da ke lardunan Yola da Muri da Bassa da Kaba da Ilorin da Naija su ma suka aike wa gwamnati da buƙatar a buɗe musu makarantun firamare. A ranar 6 ga Nuwamba ne aka fara ɗaukar leburori da za su yi aikin shimfiɗa layin jirgin ƙasa daga tashar jirgin ruwa ta Port Harcourt zuwa wurin da ake haƙar kwal a tsaunukan Udi. Wannan tashar jirgin ruwa, Gwamna Lugard ne ya sa mata sunan ubangidansa, wato ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Mr. Lewis Vernon Harcourt. An kuma kafa garin Port Harcourt ne musamman domin samar da hanyar da za a riƙa fitar da kwal da ake haƙa a duwatsun Udi. Shi kuma sansanin masu haƙar kwal a Udi shi ne ya bunƙasa ya zama birnin Enugu. Zuwa watan Disamba aka fara aikin samar da layin jirgin da leburori fiye da 8,000. Kuma mafi yawan leburorin 'yan ƙabilun Ibo da Ibibiyo ne, waɗanda a baya suka ƙi baiwa Turawa haɗin kai lokacin da ake aikin samar da hanyoyi a yankunansu. Samuwar waɗannan leburorin alama ce da ke nuna sun yi laushi, sun miƙa kai ga mulkin Ingilishi. A watan Oktoba tsananin yunwar da ake fama da ita a lardunan Kano da Katsina da Sokoto da kuma ƙasar Nijar ta ta'azzara. Sanadiyyar wannan yunwa aka samu rashe-rashe da dama, domin kuwa a Kano kawai aƙalla mutane 30,000 ne suka mutu. A Katsina kuwa sun zarta haka. Bayan da 'yan Nijar suka yo gudun yunwa zuwa Fage ta Kano, sai Sarki Abbas ya tattare su tare da wasu talakawan ƙasar Kano ya tura su Kaduna a matsayin lebura. Aka yi musu sansani a wurin asibitin soja na yanzu, wato 44 Armed Forces Hospital, cikin bukkokin yayi. Nan suka yi aikin leburancin gine-ginen gwamnati har suka zama 'yan gari su da zuriyarsu. A ranar 22 ga Nuwamba, Sarkin Ingila George na biyar ya rattaba hannu kan dokar haɗe Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu. Dokar ta tanadi haɗe ƙasashen biyu ne a ranar 1 ga Janairun 1914. Tun dai ranar 9 ga watan Mayu, Sir Frederick Lugard ya miƙa ƙudurin dokar ga ministan kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Mr. Lewis Vernon Harcourt. Cikin watan Disamba, aka yi jarabawar ɗaukar malaman makaranta a Legas da Warri da Onitsha da Bonny da Calabar da ke Najeriya ta Kudu. Mutane 270 ne suka zauna jarabawar, cikinsu akwai malamai 123 da ɗalibai masu koyon aikin malanta 147. Waɗanda suka yi nasara akwai malamai 41 da ɗalibai masu koyon malanta 67. A Disamban ne kuma aka yi jarabawar shaidar sakandare ta Jami'ar Cambridge. Ɗalibai 36 ne suka zauna jarabawar, inda 20 daga cikinsu suka samu nasara, 13 suka samu ƙaramin satifiket, yayin da bakwai suka samu satifiket na sharar fage. A wannan shekarar dai, ba a jaraba babban satifiket ba a Najeriya. Da haka, shekarar 1914 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1914, za ku ji yadda aka haɗe Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu, aka kafa ƙasa ɗaya mai suna Najeriya. Za kuma ku ji yadda yaƙin duniya ya ɓarke har aka kwashi soja daga Najeriya zuwa Kamaru, wacce ke ƙarƙashin ikon Jamus. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya shekarar 1914? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1914.